الرحمن الرحيم. واعلم أن النية في اللغة نوع من القصد والإرادة، وإن كان قد فرق بين هذه الألفاظ بما ليس هذا موضوع ذكره.
موضع ذكره.
موضع ذكره. والنية في الكلام العلماء تقع بمعنيين: أحدهما تمييز العبادات بعضها عن بعض، كتمييز صلاة الظهر من صلاة العصر مثلا، وتمييز رمضان من صيام غيره، أو تمييز العبادات من العادات، كتمييز الغسل من الجنابة من غسل التبرد والتنظيف ونحو ذلك. وهذه النية هي التي توجد كثيرا في الكلام الفقهاء في كتبهم. والمعنى الثاني بمعنى تمييز المقصود بالعمل، وهل هو لله وحده لا شريك له أم لله وغيره.
طيب. Ibn Rajab, mun tsaya inda mala yake cewa wa'alam anna niyyata fil lughati naw'un min al-qasd wal irada. Idan ana magana game da lafazin niyya a yare na Larabci, to zaka iya fassara shi da al-qasd wal irada, nufatar wani abu da nufin wani abu, ƙudiri da nufi. Zaka iya fassara niyya da waɗannan kalmomi guda biyu, ƙudiri da nufi, shine fassarar su a yare na Larabci. Wa in kana qad furriqa baina hadhihi al-alfaz bima laysa hadha mawdi'a dhikri, ko da kuwa a yaren Larabcin ana cewa niyya daban, alqasdu daban, al'iradatu daban, amma dai nan mu ba abu ne da ya shafe mu ba. Mu abin da ya shafe mu nan shine kawai mu ji menene ma'anar niyya. To in dai ma'anarta alqasdu wal irada, yakfi hadha. Sai mi gaba cewa wan niyyatu fi kalamil ulama'i taqa'u bi ma'anayaini. Ita niyya tana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, tamyizul ibadati ba'dha an ba'd. Akwai niyya da malaman fiqhu suke magana kanta, ita ce niyyar bambance ibada daga ‘yar uwarta ibada, wato niyyar ayyana cewa ibada kaza nake yi, kama niyyar da take bambanta azahar da la'asar. Duka raka'a huɗu ake yi, haka ne? Dukkansu ana yin su bisa ga sura iri ɗaya sak, ba abin da ke bambanta azahar da la'asar in ba niyya ba, cewa wannan kayi niyyar azahar, wannan kuma kayi niyyar la'asar. To akwai niyya wacce malaman fiqh suke magana kanta, ita ce wannan. Ita ce zaka ga malaman fiqh suna magana kanta cewa dole ne mutum yayi niyya in zai yi al-ghuslu, dole ne mutum yayi niyya in zai yi, za a ɗauki azumin watan Ramadana. Hamma suke cewa tajibu tabyitun niyya, dole ne mutum ya kwana da niyya, dole ne mutum yayi kaza niyya, in zai wankan janaba dole yayi niyya, kaza yayi niyya. In ka ji malaman fiqh suna ta niyya, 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 abin da suke nufi tamyizul ibadati ba'dha an ba'd. Ina ba ta muna fahimta. Yace ka tamyizu salati zuhri min salati al-asr mathalan, kama ware azhar daga la'asar, niyya ce kawai take iya bambanta su. Wa tamyizu siyami ramadana min siyami ghairi, kama bambanta azumin watan Ramadana da abin da ba azumin watan Ramadana ba. Me yake bambantawa? Niyya ce kawai. Au tamyizul ibadati min al'adat, ko kuma niyyar da za ta rabe tsakanin al'ada da ibada, ka tamyizul ghusl min aljanabati min ghusl at-tabarrud wat tanazzuf, kama bambanci rabewa tsakanin wankan janaba na ibada da kuma wanka na at-tabarrud, wanka na wanke datti ko kuma na gusar da zafi da gumi. Kaga wannan me yake bambantar da su? Niyya ce kawai. In ba haka ba, duka ruwa zaka ɗauka ka watsa a jikinka. Wa nahu zalika. Yace wa hadhihi niyya, kaga ita wannan niyyar, hiya allati tujadu kaseeran fi kalamil fuqaha fi kutubihim, ita ce malaman fiqh suke magana kanta a cikin littattafansu. Yace wal ma'na sani, ma'anan niyya na biyu, bi ma'ana tamyizul maqsud bil amal. Tamyizul maqsud bil amal, bambancewa aka nufata da aiki. To shi ma ana kiransa niyya. Hal huwa Allah wahda?
لله وحده.
Shin Allah ne aka nufata shi kadai, la sharika lahu, ba tare da abokin tarayya ba, am ghairuhu, Ko waninsa aka nufata? Amillahu wa ghairu, ko Allah da wani tare. Wato akwai na Allah shi kaɗai, akwai kuma na wani Allah shi kaɗai, akwai kuma wanda yake haɗa niyyar yayi wa Allah rabi, yayi wa wani Allah rabi. Na'am.
نعم.
Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum Ka hubbillah, masu yin 50-50.
حب الله.
Wa hadhihi an-niyyatu hiya allati yatakallamu fiha al-arifuna fi kutubi.
وهذه هي النية التي يتكلم فيها العارفون في كتبهم في كلامهم على الإخلاص وتوابعه.
Wa tawabi'i.
وتوابعه. وهي التي توجد كثيرا في كلام السلف المتقدمين. وقد صنف أبو بكر بن أبي الدنيا مصنفا سماه كتاب الإخلاص والنية. وإنما أراد هذه النية، وهي النية التي يتكرر ذكرها.
To wannan ta biyun bi ma'ana tamyizul maqsudi bil amal, wa aka nufata da aikin. To ita ce zaka ga malaman aqida suke magana kanta, malaman tauhidi suke magana kanta, ko malaman al'adab, kutubul adab. Na'am, ba adab ba, wannan adab ai luga ne ko?
نعم.
Kutubul adab, al'adabu shar'iyya, kamar al'adabu shar'iyya na Ibn Muflih ko kuma wani makamancinsa, duk wani abu da zai faɗi laduba na wato musulunci. To in ka ji anan ana maganan niyya, to ana nufin tamyizul maqsud bil amal, warewa aka nufata da aiki. Na'am. Wa hiya allati tujadu kaseeran fi kalami salaf al mutaqaddimina, ita ce zaka ji a maganar magabata in suka ce niyya to suna nufin ikhlasi. Wa qad sannafa Abubakar ibn Abi Dunya musannafan wa sammahu Kitabul Ikhlas wan Niyya. Ibn Abi Dunya littafi ne da shi guda, Kitabul Ikhlas wan Niyya, littafin da zai koyar da ikhlasi da niyya, ya ake yin aiki dan Allah. Wa inna ma arada hadhihi niyya, ba niyyar malaman fiqhu yake nufi ta bambance azhar da la'asar ba, yana nufin anniya bi ma'ana tamyizul maqsud bil amal, ba tamyizul ibadati ba'dha an ba'd ba. Yace wa hiya niyyatu allati yatakarraru dhikruha fi kalamin nabiy sallallahu alaihi wasallam taratan bi lafdhi niyya wa taratan bi lafdhi al irada. Na'am.
وتارة بلفظ مقارب لذلك. وقد جاء ذكرها كثيرا في كتاب الله عز وجل بغير لفظ النية أيضا من الألفاظ المقاربة لها.
Al-muqaribati laha.
المقاربة لها.
Mala yace wannan niyyar da ake magana ta biyu bi ma'ana tamyizul maqsud bil amal, ita ce ambatanta ya yawaitu a maganganun ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taratan manzon Allah ya ce niyya, taratan manzon Allah ya ce irada, ko ayar Qur'ani ta ce irada. Man kana yuridu dunya, man kana yuridu dunya, man kana yuridu al'ajilata
عجلنا له.
Ajjal, man kana yuridu, arada, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid.
الحياة الدنيا.
Ko kuma wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha. Ko lafazin niyya ko lafazin irada, duk abin da ake nufi tamyizul maqsud bil amal. Yace wa taratan bi lafzin muqaribin lidhalika, ko wani lafazi kusa da wannan. Wa qad jaa dhikruha kaseeran fi kitabillahi azza wa jal, an yi magana kan ikhlasi da niyya a cikin Alqur'ani bi ghairi lafzin niyya, amma ba da lafazin niyya ba. Aidan kuma ma wa min al-alfaz al-muqaribati laha, kama lafazin irada ko kuma raja. Yace wa inna ma
وإنما فرق من فرق بين النية وبين الإرادة والقصد ونحوهما لظنهم اختصاص النية بالمعنى الأول الذي يذكره الفقهاء. ومنهم من قال النية تختص بالفعل الناوي والإرادة لا تختص بذلك، كما يريد الإنسان من الله أن يغفر له ولا ينوي ذلك. وقد ذكرنا أن النية في كلام النبي صلى الله عليه وسلم وسلف الأمة إنما يراد بها هذا المعنى الثاني غالبا، فهي حينئذ بمعنى الإرادة، ولذلك يعبر عنها بلفظ يعبر عنها بلفظ الإرادة في القرآن كثيرا، كما في قوله تعالى: منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، وقوله عز وجل: تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، وقوله تعالى: من كان يريد الحياة الدنيا
Yu'abbaru anha. Man kana yuridu harsa al-akhirah.
من كان يريد
Ba haka ba ne?
ذات زبعت. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها، وقوله من كان يريد حرث الآخرة، الآية.
To mu je. نزد له في حرث.
وقوله ومن كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، وقوله: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، وقوله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عن تريد زينة الحياة الدنيا، قوله تعالى: ذلك خير الذين يريدون وجه الله، وقوله تعالى: وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. وقد يعبر عنها في القرآن بلفظ الابتغاء، كما في قوله تعالى: إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، وقوله تعالى: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم، قوله تعالى: وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وقوله: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف، الآية. نعم.
طيب، Allah ya ce إنما فرق من فرق بين النية والإرادة والقصد ونحوهما لظنهم اختصاص النية بالمعنى الأول. Akwai waɗanda suka zo suna kiran ikhlasi da irada, ba sa kiran ikhlasi niyya. Shi lafazin niyya sai suka bar wa fuqaha, bi ma'ana tamyizil ibadati ba'dha an ba'd. Amma aka zo maganar ikhlasi da wa ake nufi da aiki, ba sa amfani da lafazin niyya, sai su ce irada za a ce. Sai suka ɗauka ita niyyar ta shafi waccan ma'ana da malaman fiqh suke tattaunawa kanta. Yace haka suka yi. Alladhi yadhkuruhu al-fuqaha, waccan ma'ana da malaman fiqh suke faɗa. Yace fa minhum man qala, amma wasu kuma suna cewa an-niyyatu takhtassu bi fi'lin nawi, wasu kuma suna cewa an-niyyatu ana amfani da lafazin niyya akan aikin wanda yayi niyyar, akan aikin sai a ce nawa bi amalihi kaza. Wal iradatu la takhtassu bi dhalika, ita kuma irada ba a keɓance ta akan aikin. Ina fata muna fahimta. Kama yuridu al-insanu min Allah an yaghfira lahu, kama zaka iya cewa mutum yuridu an yaghfira Allah lahu, ba za ka ce yanwi an yaghfira Allah lahu ba.
Da irada ya.
Ina fata muna fahimta. Wato dai abin da ɗazu ya ce ba sai an shiga ba, shine nan ya ɗan gutsuro yayi, nan ya ɗan shiga. Wato bambanci tsakanin anniyatu wal qasdu wal iradatu, duka kalimatun mutaradifa, kalmomi ne duka ma'ana ɗaya ce da su, ma'ana ɗaya ce da su. Amma babban abin da ake buƙata ɗin mala ya riga ya fito da shi, shine malaman fikihu in suka ce niyya ga abin da suke nufi, malaman aqida da tauhidi ko al'adab idan suka ce anniyatu ko al-ikhlasu ko al-iradatu, to ga su ma ga abin da suke nufi. Mala ya ce wa qad zakarna anna an-niyyata fi kalamin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa fi salati al-ummati inma yuradu biha hadha al-ma'na ath-thani ghaliban. Duk inda kaji ana maganar niyya a hadisi ko a Qur'ani ko a maganar magabata, galibi da waccan ma'ana ce ta malaman fiqh ko da ma'ana ta biyu, tamyizul maqsud bil amal ko tamyizul ibadati ba'dha an ba'd, wanne ne? Al maqsud bil amal. Duk inda ka ji lafazin niyya a Qur'ani da hadisi, galibi abin da ake nufi kenan. Sai zama wancan na fuqaha shine istilah, shine istilah na suna su na fuqaha. Fa hiya hina idin bi ma'na al irada, a wannan lokaci abin da ake nufi shine irada. Walidhalika yu'abbaru anha bi lafzi al-iradati fil qur'ani kaseeran. Yasa a Qur'ani zaka tarar ana magana kan ita wannan niyya din bi ma'ana tamyizul maqsud bil amal, zaka tarar ana amfani da lafazin irada ga ayoyi nan da mala ya kawo.
Minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, turiduna arada ad-dunya, man kana yuridu harsa al-akhirah, man kana yuridu harsa ad-dunya, na'am, man kana yuridu al-ajila, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, na'am, wala tatrud alladhina yad'una rabbahum. Duk gashi nan, duk wannan ikhlasi ake magana, sai ake ta amfani da lafazin irada. Haka nan zalika khairul lil ladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun, har ƙarshen ayoyin da malam ya kawo. Sai ya ce wa qad yu'abbaru anha fil qur'ani bi lafzil libtigha. A wani lokacin kuma shi wannan niyyar, ita wannan niyyar da muke magana kanta, an-niyyatu bil ma'na thani, bi ma'ana tamyizul maqsud bil amal. Akan yi amfani da lafazin irada a nuna ta a cikin Qur'ani, wani lokacin kuma a yi amfani da lafazin ibtigha, kama cikin suratul laili, illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, illa ibtigha'a ay iradata wajhi rabbihil a'la. Na'am, haka nan Allah ya ce ibtigha'a mardatillah wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah la khayra fi kathirin min najwahum, har zuwa wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah. Kaga akwai al-irada, akwai al-ibtigha. Na'am, duk abin da ake nufi shine al-ma'ana sani. Na'am.
فنفى الخير عن كثير مما يتناجى الناس به إلا في الأمر بالمعروف، وخص من أفراده الصدقة والإصلاح بين الناس لعموم نفعها، فدل ذلك على أن التناجي بذلك خير.
Anna tanajiya.
نعم، أن التناجي بذلك خير. وأما الثواب عليه من الله فخصه بمن فعله ابتغاء مرضات الله.
Wannan ayar tana daga cikin ayoyi masu ban tsoro, wanda yake so ya tsorata a lamarin ikhlasi to yayi ta'ammuli cikin wannan ayar. Wanda yake so ya gane cewa lamarin ikhlasi daban daban, Allah ya ware shi yake masa mu'amala daban, to ya dan tsaya yayi ƙoƙarin fahimtar wannan ayar. Allah ta'ala ya ce la khaira, babu alkhairi, fi kathirin min najwahum, a cikin 90% ɗin tattaunawarsu. 90% ɗin tattaunawar mutane ba alkhairi ba ne suke tattaunawa akai. La khaira fi kathirin min najwahum. Sai Allah ya ce tattaunawa, meeting ɗin da yake da alkhairi, illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Meeting ɗin da ake yi kuma akwai alkhairi a cikinsu minority ne, ‘yan kaɗan ne, amma galibi meeting ɗin mutane ba alkhairi ba ne. To waɗanne ne ‘yan kaɗan ɗin? Shi ne meeting ɗin da za a yi, a yi maganar a haɗa sadaka, au ma'arufin, ko a yi meeting a cewa za a yi wani aikin alkhairi, au islahin bainan nas, ko a haɗa a yi meeting don a yi sulhu tsakanin wasu mutane da suka samu rashin fahimta. To Allah ya ce wannan Allah ya tabbatar shine mai alkhairi. Wannan da alkhairi a ciki ko babu? Allah ya ce waɗannan su ne akwai alkhairi a ciki, amma sauran la khaira fi kathirin min najwahum. Amma kaga meeting ɗin da za a yi dan sadaka, meeting ɗin da za a haɗa a tattauna a yi amru bil ma'ruf, meeting ɗin da za a haɗa a tattauna a yi me?
أو معروف.
A yi sulhu. Allah ya ce wannan meeting ne mai alkhairi, wannan meeting ne mai alkhairi. To kar ka ɗauka ba shikenan wai an sallame ka shikenan ka je kai meeting ayi sulhu.
Wannan ɗin ma kenan.
Sai Allah ya ce wa may yaf'al dhalika ibtigha'a mardati. Bayan alkhairi ne, sai Allah ya ce to wanda ya yi shi kuma dan nufin Allah. Bayan an ce alkhairi ne daban. Ku fahimci wannan jama'a. Eh, alkhairi ne an ji, ai ka je masallaci alkhairi ne, kayi kaza alkhairi ne, kayi kaza alkhairi ne, kayi da'awa alkhairi ne, mutane su gane tauhidi alkhairi ne, mutane su gane sunna alkhairi ne, eh, duk alkhairi ne, amma fa wannan daban. Kar ka ɗauka wai don mutane suna fahimta wannan ya nuna Allah ya karɓa. Ka fahimce ni? Kar ka ɗauka dan an kira ka an ce akramaka Allah muna godiya fa mun gane wannan lakshar nan ta jiya. Ga ma wani ya tuba. Ya gane yayi kaza ko an yi kaza ko an yi kaza. Eh, ƙwarai da gaske alkhairi ne. To amma daban fa, kuma daban kuma tsakaninka da Allah cewa Allah ya karɓa shi kuma daban.
Zai iya zama alkhairi ne, komai yayi, mutane sun amfana, amma kuma tsakaninka da Allah kharib, tsakaninka da Allah kuma abun kuma bai yi ba. Nan fa mutane sun amfana da abin, ka gane? To ayar tana daga cikin ayoyin da suke zaburarwa kuma suke tsoratarwa.
Malam, kamar 'yan Kur'ani festival.
Eh.
Kamar 'yan Kur'ani festival.
Malam Sa'id ya ce Quranic festival na waɗannan shekarun baya da suka wuce.
A'a, gashi nan da aka niyya yi aka fasa.
Eh, wanda aka shirya za a yi. Eh.
An yaudari mutane mane don a girmama Kur'ani.
Ai an ce girmama Qur'ani da sauransu. Abin da ake nufi, duk aiki kar ka dogara da kasancewarsa alkhairi, kar ka dogara da kasancewarsa abin wannan bai wadatar ba. Eh, an yadda alkhairi ne, an yadda komai. Sannan kuma topic ɗin kayi shi dan Allah daban.
Har zuwa ka makaranta.
Ku fahimce ne? Eh, an yadda duk alkhairi ne, ka ba da sadaka, a fidda zakka, a taimaki marayu, a yi kaza, a yi kaza, duk abin alkhairi ne, an yadda abin alkhairi ne, kuma Allah ya yaba abin, aikin Allah ya yaba. Sannan kai da kai aikin kuma tsakaninka da Allah, wannan daban fa.
Hasbunallahu alaihi wa
Wannan daban. Kar ka ɗauka wannan yaban da aka yi wa aikin shine an yabe kawai shikenan kai ma zaka shiga rububi. Sai an da da kai kuma an sake tsefe ka, kai da wace niyya kai to.
Hasbunallahu alaihi
Ina ba da muna fahimta. Hadha al-khanaq.
Hasbunallahu.
Hadha al-khanaq. To mu je mala.
وإنما جعل الأمر بالمعروف من الصدقة والإصلاح بين الناس وغيرهما خيرا، وإن لم يبتغ به وجه الله لم لما يترتب على ذلك من النفع المتعدي فيحصل به للناس إحسان وخير.
Kaji fa.
وأما بالنسبة إلى الأمر فإن قصد به وجه الله وابتغاء مرضاته كان خيرا له وأثيب عليه، وإن لم يقصد ذلك لم يكن خيرا له ولا ثواب له عليه. وهذا بخلاف من صلى وصام وذكر الله يقصد بذلك عرض الدنيا، فإنه لا خير له بالكلية.
La khaira lahu fihi bil kulliyya.
فإنه لا خير له فيه بالكلية، لأنه لا نفع في ذلك لصاحبه لما يترتب عليه من الإثم فيه، ولا لغيره لأنه لا يتعدى نفعه إلا إلى أحد، اللهم إلا أن يحصل لأحد اقتداء به في ذلك.
Na'am.
وأما ما ورد في السنة.
Malam ya ce wa inna ma ja'ala al-amra bil ma'ruf min as-sadaqati wal islahi bayna an-nasi wa ghayrihima khaira wa in lam yubtagha bihi wajhu Allah lima yatarattabu ala dhalika min an-naf'i al-muta'addi. Malam ya ce in kuka lura za ku ga Allah ya yadda ya kuma tabbatar cewa yin sulhu tsakanin mutane da umarni da sadaka alkhairi ne, ko da ba a yi shi dan Allah ba. Lima fihi minan naf'il muta'addi, saboda a cikin hakan akwai wani amfanarwa da wani zai amfana. Kayi da ikhlasi ko baka yi da ikhlasi ban ka bashi sadaka zai karɓa ko zai karɓa ba? Ina ruwansa shi da ikhlasinka? Shi alkhairi ne gare shi. Yawwa, kaga alkhairi, kaga nan an samu alkhairi. Da haka kai ta shafa wannan maganar ikhlasinka, kayi ikhlasi ko baka yi ba, kai ya shafa, amma shi dai ya karɓi sadakarsa, ko ba haka ba? Hakan kai sulhu tsakanin mutane ka shirya su, abin alkhairi ne, kai kuma wadda wace niyya kai wannan kai ya shafa. Malai ya ce na'am, ina ya na manta wurin.
وأما بالنسبة
Wa amma bin nisbati ila al-amr, eh.
نعم، haka ne.
A afwan, wa amma bin nisbati ila al-amiri, nima nuska ta nan tana da kuskure, ashe na taba gyarawa.
Na'am.
Wa amma bin nisbati ila al-amiri, haka yake a wajen ku? Al-amiri shi wanda ya umarni din ko? Wa amma bin nisbati ila al-amiri, amma shi wanda yayi umarni ayi sulhu ko yayi umarni ayi sadaka din, fa in qasada bihi wajha Allah, in yayi nufin neman kusanci zuwa ga Allah, Allah ya nufata da wannan aikin, wabtigha mardati, Yayi nufin neman yardar Allah, kana khairan lahu, to shine sai shi ma ya zame masa alkhairi, kama yanda waɗancan da suka karɓi sadaka ta zame musu alkhairi. Wa hadha bi khilafi man sama wa salla wa dhakara Allah, sabanin wanda yayi aikin da ba muta'addi ba ne. Kaga sadaka aikin alkhairi ne muta'addi, muta'addi wato mai tsallake wani ya je ya samu wani. Sadaka wani aikin alkhairi ne da zai tsallake kai da ka aikata wani ya amfana. Amma kama sallah, zikiri, kaga waɗannan su ba muta'addi ba ne, na karan kanka ne. Yace yaqsidu bidhalika arad ad-dunya, kama wanda zai yi sallah ko yayi azumi ko yayi zikiri yana neman wani abun duniya ba Allah ba, fa innahu la khaira lahu fihi bil kulliyati, wannan babu alkhairi cikin abun kwata kwata, saboda na farko bai yi dan Allah ba, na biyu kuma babu wani annaf'ul muta'addi a cikin aiki, babu wata amfanarwa mai ƙetare shi da za ta je ta samu wani. Dama da akwai annaf'ul muta'addi sai a ce akwai alkhairi ta nan ɓangaren, an dai samu abin nan tasgaro ta ɓangaren bai yi ikhlasi ba, bai yi dan Allah ba, amma dai nan an samu alkhairi, mutane sun amfana. To shi wannan asalin aikin baya haura mai wanda ya aikin, aiki ne lazimi ba muta'addi ba. Yace li'annahu la naf'a fi dhalika li sahibi, saboda babu wani amfani a cikin haka ga wanda ya aikata shi, lima ya tarattabu alaihi min al-ismi fihi, saboda zunubi ma zai samu in yayi waɗannan ayyukan ba dan Allah ba, wala li ghairi, haka waninsa kuma ba aikin babu wani annaf'ul muta'addi da zai tafi zuwa ga waninsa, li'annahu la yata'adda naf'uhu ila ahad, saboda amfanin aikin bai da wani amfani da zai tsallaka ya ƙetare ya tafi wani. Yace Allahumma illa an yahsula li ahadin bihi iqtida'un fi zalika, ya ce Allahumma sai dai kawai ko a ce misali ya tashi yayi sallah, shi sallah ba dan Allah yayi ba, ina fata muna fahimta, amma sai wani yayi koyi da shi, ko ya zauna yana ta zikiri na ambatan Allah, sai wani ya koyi da shi, shi ma ya kama zikiri. To sai a wannan koyin da aka yi da shi alkhairi ne, ko da shi bai yi aikin dan Allah ba, babu bai da lada, zunubi ma yake da shi, saboda bai yi dan neman kusanci zuwa ga Allah ba, bai yi aikin dan Allah ba. To amma wani da ya koyi da shi, kaga nan an samu abin nan, an samu annaf'ul muta'addi. To shine Ibn Rajab yake cewa sai dai in ta nan. Wa amma ma warada fi sunnati,
وأما ما ورد في السنة وكلام السلف من تسمية هذا المعنى بالنية فكثير جدا.
Nan wancan ladan da zai samu na mandala alkai yana nan a kansa idan wancan da ya yi shi yana ci gaba da.
A nan alkhairin iyakacin koyin da aka yi da shi shine alkhairin, ba ladan ba.
Haka shi
Eh, wannan wani da aka samu yayi koyi da shi, ya ɗauki wani abu na alkhairi da ya ga yana yi, shi ma ya je yayi, to shine mutane suka, wannan mutum ya amfana, wannan amfanuwar sunanta alkhairi. Dan haka akwai alkhairi a cikin wannan aikin nasa ta fuskar wani yayi koyi da shi. Amma shi fa zai samu ladan? Shi ba zai samu ladan ba saboda niyyarsa, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah. To shi bai yi ibtigha'a mardatillah ba, bare ya samu ladansa na karan kansa, ya samu kuma ladan an yi koyi da shi.
Abun ba zai zama biyu ba kenan.
Me?
Wannan ya sare.
Ba zai rabu biyu ba. Aikinsa misali sallarsa da ya ba dan Allah ba, bai samu lada ba, ya tashi sifili ba a bashi lada ba. Wancan koyin kuma da aka yi da shi ba zai samu ladan koyin can ba.
Shi ma ba zai samu ladan koyi, ba zai samu ladan an koyi da shi.
Wannan ni ta ja masa.
Eh, sai zama me ake nufi da alkhairi a nan? Ba ladan koyi da shi ba. Abin da ake nufi da alkhairi shine faruwar koyi da shi din a cikin abin da alkhairi ne. Da haka Wancan ya fa'idanta.
Okay, na gane. Aikinsa ya ɓata wancan abun. Wancan niyyar tashi ta ɓata wancan samun wancan ladan nasa.
Idama ayi 2-0 yayi. Da nan da nan. Da shi la nasa ladan karan kansa da ladan wani yayi koyi da shi duk ba zai samu ba. Amma alkhairin shine wani yayi koyi da shi misali. Eh.
Wa amma ma warada fi sunnati wa kalami salaf min tasmiyati hadha al-ma'na bin niyya.
فكثير جدا.
Na'am.
ونحن نذكر بعضه كما خرج الإمام أحمد والنسائي من حديث عبادة بن صامت رضي الله عنه أن سلم أنه قال: من غزا في سبيل الله ولم ينوي إلا عقالا فله ما نوى. وخرج الإمام أحمد من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن سلم قال: إن أكثر شهداء أمتي أصحاب الفرش، ورب قتيل بين
بين الصفين.
بين الصفين الله أعلم بنيته. وخرج ابن ماجه من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه سلم قال يحشر الناس على نياتهم. من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: إنما يبعث الناس على نياتهم. وخرج ابن أبي الدنيا من حديث عمر رضي الله عنه سلم قال: إنما يبعث المقتتلون على نياتهم. وفي صحيح مسلم عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم، يعوذ آئذ بالبيت فيبعث إليه بعث، فإذا كانوا بيضاء من الأرض خسف بهم. فقلت: يا رسول الله، فكيف بمن كان كارها؟ قال: يخسف به معهم، ولكنه يبعث يوم القيامة على نيته. وفيه أيضا عن عائشة رضي الله عنها أن سلم معنى هذا الحديث، وقال فيه: يهلكون مهلكا واحدا.
مهلكا واحدا.
مهلكا واحدا، ويصدرون مصادر شتى، ويبعثهم الله على نياتهم. وخرج الإمام أحمد وابن ماجه من حديث زيد بن ثابت رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كانت الدنيا همه فرق الله شمله.
سبحان الله.
وفي لفظه: أمره، وجعل فقره بين عينيه، ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له، ومن كانت الآخرة نيته جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه، وأتته الدنيا وهي راغمة. هذا لفظ ابن ماجه. ولفظ أحمد: من كان همه الآخرة ومن كانت نيته الدنيا. وخرج ابن أبي الدنيا وعنده من كان نيته الآخرة ومن كانت نيته الدنيا. وفي صحيحين عن سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله.
لن تنفق.
لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أثبت عليها.
إلا أثبت عليها.
إلا أثبت عليها حتى اللقمة تجعلها في في امرأتك. وروى ابن أبي الدنيا بإسناد منقطع عن عمر قال: لا عمل لمن لا نية له، ولا أجر لمن لا حسبة له.
طيب. Ibn Rajab ya ce, amma ma warada fi sunnati, ya ce to amma wannan lafazi na innamal a'malu binniyat, lafazin niyya ɗin nan, ya ce hadisai fa da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da lafazin niyya yana nufin ikhlasi a cikin hadisai da yawa, tamyizul maqsud bil amal, hadisai da yawa sun zo da haka. Shine malam ya koro wasu, ya ce wa kalamis salafi, da maganganun magabata, fi hadhal ma'ana kathirun, ya ce wannan yana da yawa jiddan. Yace wa nahnu nadhkuru ba'dahu, ya ce bari mu koro. Kama kharraja al-imam Ahmad wa an-Nasa'i min hadisi Ubada ibn Samit, hadisin Ubada ibn Samit cikin Musnad da Sunan an-Nasa'i, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man gaza fi sabilillah, duk wanda yayi yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, wa lam yanwi illa iqala, amma aniyarsa ta zuci ba abin da yake nufi illa iqala, sai samun wani abu na duniya, ko da kuwa iqalan. Menene iqalan?
Akuya.
Eh?
Da baibayi.
Da baibayi. Ko da kwa da baibayi yayi niyyar ya samu, ba wai ya samu raƙumi ko ya samu doki ko ya samu kaza ko ya samu kaza ba, a'a, ko da baibayi ko tarnaƙin igiyar da ake ɗaure dabbar, ko ita ya nawaita. Kaga wato komai ƙanƙantar abin na duniya ɗin, komai ƙanƙantar abin duniyar da yayi niyyar ya samu ɗin, walam yanwi illa iqalan, ko da kwa abin da yayi niyya kenan, abin da ya nufata ya samu wani abu ne kankani na duniya, Falahu ma nawa. To iya wannan abin da ya niyyar ya samu din shine kawai sakamakonsa, ba shi da wani lada ba wannan ba. Ko da ku a zahiri ana ganin ya fita yaƙi, kuma yaƙi ne na ɗaukaka addinin Allah, ana yaƙi tsakanin sahun arna da sahun muwahhidai masu tauhidi. To amma in dai niyyarsa ta zama abin duniya, ganima ya je karɓa ko samowa, to shikenan. Wa kharraja al-imam Ahmad min hadith Ibn Mas'ud an an-nabi sallallahu alaihi wasallama, haka cikin Musnad daga Ibn Mas'ud an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qala, manzo Allah ya ce, inna akthara shuhada'i ummati la ashabul furush. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi yawan shahidai a cikin al'ummata la ashabul furush, su ne ma'abota shimfiɗa ko shimfiɗu. Wa rubba qatilin bayna saffaini Allahu a'lamu bi niyyati. Zai yiwu rubba ai kasiran ma, akwai waɗanda za a kashe akan tafarkin yaƙi ko a farfajiyar yaƙi tsakanin sahun muminai da sahun kafirai, amma Allahu a'lamu bi niyyati, Allah shi ya fi sanin mecece niyyar wannan wanda aka kashe din. Ina fata muna fahimta. Da haka ko wanda aka kashe a fagen fama, baka da dama ka dawo ka ce shahidi ne, in dai ba Allah ne ya ce ba ko manzansa.
الله أعلم بنيته.
Ina fata muna fahimta. Baka da damar ka ba da shaida ka ce ai wani shahidi ne, ya mutu dan aljanna. Wa kharaja Ibnu Majah min hadisi Jabir an annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan shi ne dalilin na wannan rashin sanin niyyar da ta fitar da shi.
na Eh, manzo Allah ya ce Allahu a'lamu bi niyyati. Daga cikin dalilan da zaka ci, ka ce daga cikin dalilan cewa la yushhadu li muayyanin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu Allahu wa rasul. Yace wa kharaja Ibn Majah min hadisi Jabir an annabi sallallahu alaihi wasallam qala yuhsharu an-nasu ala niyatihim. Manzo Allah ya ce za a tashi mutane akan niyoyinsu. Min hadisi Abi Hurairah an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce inna ma yub'athu an-nasu ala niyatihim, za a tashi mutane kowa akan niyyarsa. Wa kharaja Ibnu Abi Dunya min hadisi Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ma yub'athu al-muqtatiluna ala niyatihim. Duk wanda ya mutu a fagen fama za a tashe shi kan niyyarsa. In ya fita wannan fama ko yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, to za a tashe shi ƙarƙashin tutar ɗaukaka addinin Allah. In ya fita dan neman wani abin duniya, to za a tashe shi da abin da ya je nema. Wa fi sahihi Muslim an Ummi Salamata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya'udhu a'idhun bil baiti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai nemi mafaka da albait, wato Ka'aba. Ya'udhu a'idhun bil baiti, mai neman mafaka zai nemi mafaka da ɗakin Allah. Fa yab'asu ilaihi ba'sun, sai Allah ya aiko da wata tawaga. Fa idza kanu bi baida'a min al-ardi khusifa bihim. Suna cikin tafiya a sahara, khusifa bihim, sai ƙasa ta haɗiye su, sai a yi musu girgizar ƙasa, sai ƙasa ta haɗiye su. Faƙultu ya Rasulallah, sai ta ce, sai na ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kaifa bi man kana karihan? To ya wanda ya kasance cikin su shi tilasta masa akai, tilasta masa suka ya fito a yaƙi da shi ko a je rushe Ka'aba da shi? Qala yukhsafu bihi ma'ahum. Manzo Allah ya ce hadda shi za a hada. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kuma zama da madaukin kanwa, eh, to shi yasa kaga abin nan Banu Isra'ila, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabt, har aka zo aka ce idh qalat ummatun minhum wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum.
Har Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bi anjayna alladhina yanhauna anis su. Ina fata muna fahimta. Almuhim, tarayya da mabarnaci a nan duniya za ta iya jawo mutum ya fuskanci irin matsalar da mabarnacin zai fuskanta. Ko da kwararar gobe kiyama za a ware ka, amma dai a nan duniya za ka sha wahala. Kaga me amfanin tarayya da shi? Ka nisanci duk inda mabarnaci yake, kar kai inuwa ɗaya da shi. Saboda haka ina fata muna fahimta. Yace wa fihi aidan an Aisha an annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana hadha alhadith wa qala fihi yahlikuna mahlikan wahidan. Za a kashe su gaba ɗaya, da waɗanda suka taho da niyyar rusa Ka'aba, da waɗanda tilas aka yi musu aka sa su a cikin rundunar, aka koro runduna da su aka ce a zo a rushe Ka'aba, duka Allah zai sa ƙasa ta kisfe da su. Amma ya za a yi da waɗanda su ba niyyar su rusa Ka'aba ba, tilasta musu aka yi aka sa su a cikin rundunar? Manzo Allah ya ce yub'asuna ala niyatihim, yab'asuhumullahu ala niyatihim, Allah zai tashe su akan niyoyinsu. Wa kharraja al-imam Ahmad wa Ibn Majah min hadith Zaid ibn Thabit an Nabi sallallahu alaihi wasallam man kanat ad-dunya hamma, duk wanda duniya ta zama ita ce abin da ya dame shi, abin da yake gabansa, baya tunanin komai sai ita, ita kawai yake ƙoƙarin tarawa, baya zuciyarsa bata hangen lahira, kuma baya mata tanadi, kuma bai damu da ita ba, duniya ce a gabansa, wannan ya shiga uku. Farraqa Allahu alaihi amra, to Allah zai raba masa hankali.
Shamla.
Shine farraqa Allahu alaihi amra, ni a ruwayata, a nuskata, ko ba ni na rawaito ba ko?